Idan kana son relationship ɗinka da budurwanka ya jima, you understand, ta so ka sosai, to sai ka bi abin da zan gaya maka yanzu. Sai tana iya maka wani abu fiye da yadda kake yi mata. Na farko, tana kiranka fiye da yadda kake kiranta. Tana damuwa da kai fiye da yadda kake damuwa da ita. You understand? Tana iya maka wani abu ko kyauta, you understand? Tana girmama ka, tana jin magananka. Ta yaya za ta girmama ka? Shine idan tana son ka fiye da yadda kake son ta. You understand? Lokacin da ka fara relationship da yarinya, soyayyanka a gunta kar ya wuce 30%, saboda ko da ta yaudare ka ba zai maka zafi ba. Ka bari ta yi investing a soyayya. Investing shine ka bari tana damuwa da kai. Ina son ka zo yau. Ta ringa kiranka a waya. Idan mace, duk abun da mace take kira a waya, tana damuwa da abun, tana tunanin abun, abun yana tada mata hankali. Shi yasa idan mace har za ta kira ka da katinta, to tana son abu. You understand? Amma idan mace kai ne kake kiranta, bata damu da kai ba, bata saka a zuciya ba. Akwai lokacin da za ta watsar da kai, za ta jefar da kai, ta kama wani daban. Because ka zama me? Ka zama ta same ka da sauƙi, baka zama kana da mystery ba, ta gane kanka, kai you are not unpredictable. Kuma ta riga ta same ka. Duk abun da mace ta samu da sauƙi, watsar da shi take yi. Duk yanda abun ya kai da kyau, in dai ta same ka da sauƙi, za ta watsar da kai. So abun da za ka yi shine, na farko shine lokacin da ka san yarinyar nan tana son ka, ka bar shi ya zama part of halinka cewa za ta kira ka. Wata rana za ka kira ta, amma ka bari ta ringa kiranka, tana damuwa da kai. Kar ka zama ka bata lokaci too much, kar ka zama too available. Akwai lokacin da za ka bata lokaci, akwai lokacin da za ka nuna kana busy, genuinely busy. Ko da a ce baka busy, kana ganin call ɗinta wani lokaci ka bari call ɗinta ya wuce baka ɗauka ba. You understand? Wani lokaci kuna magana da ita, wani lokaci bari tana investing a soyayya, ka ringa bari tana damuwa da kai, ka ringa bari tana muradinka. In ita mace bata iya handling soyayya ba. Handling soyayya shine, you understand, ka so ta, ka nuna mata sosai soyayya sosai fiye da yadda take son ka. Daga nan za ta fara munana maka, za ta rage damuwa da kai, za ta daina kiran ka saboda me? Ta gane kana son ta. So kar ka yadda ka nuna wa mace soyayya da yawa. Ita mace bata iya handling soyayya ba. Idan mace ta nuna wa namiji soyayya da yawa, yana jin daɗi, zai saka mata me da alheri, zai mata alheri. Amma idan mace ne ka nuna mata soyayya, za ta watsar da kai, za ta gaji da kai, za ta kuma munana maka saboda me? In ma ta tsaya ta yi soyayya da kai kenan. In ta tsaya ta yi soyayya da kai, to ba za ka taɓa jin daɗin soyayyan nan ba saboda me? Ka nuna mata soyayya. So in kana son mace ta so ka, ka so ta kar so 30%. Irin da take maka ya fi naka, damuwan da take maka ya fi naka, komai da take maka. Ka karanta littafi na guda bakwai. Akwai dokokin soyayya, akwai sirrin mallakar mace, akwai yanda ake soyayyan tazara, soyayya a aure, akwai wanda ake mai da soyayya daga friendship ya koma soyayya, yanda za ka fahimci mace da kyau. Duk akwai shi a littafi na. Allah sa mu dace.